Shin ko ka san menene bambancin Ahlus sunna da 'yan biɗa wajen tabbatar da aqida? Ga bambancin kamar haka. Na ɗaya, su Ahlus sunna ya'tamiduna alal kitabi was sunna fil istidlal. Ahlus sunna suna dogara ne akan littafin Allah, akan sunnar Manzon Allah wajen kafa hujja. Duk wata magana da kai na aqidan ka za ce ina aya, ina hadisi. Kun ji na farko kenan. Saɓanin 'yan biɗa suna fassara Qur'ani da ra'ayinsu da hankalinsu. Abu na biyu, Ahlus sunna sun kasance ya'tamiduna alal ijma. Ahlus sunna suna dogaro akan ijma'i. Idan aka samu abin da malamai suka yi ijma'i, to suna yadda da shi, saboda shine al-aslu thalis a musulunci. In ka cire Qur'ani, suna sai ijma'i. To Ahlus sunna suna tabbatuwa akan abin da aka yi ijma'i akai. Abu na uku, ya'maluna bi jami'i nususil kitabi was sunna. Ahlus sunna suna aiki da dukkan wato nassi na Alqur'ani da sunna. Ba sa yin tawili inda bai dace ba, ba sa murɗa fassara ko su canza ma'anar aya saboda ta goyi bayan aqidansu. A'a, amirruha kama ja'at, a bar ayan kamar yadda ta zo. Abu na huɗu shine i'timaduhum ala tafsir alqur'ani bil qur'an wal qur'ani bis sunna, thumma bi aqwali sahaba, thumma ma ajma alaihi tabi'un. Sannan Ahlus sunna sun kasance suna raba gardama wajen tabbatar da aqidansu wajen fassara Qur'ani da Qur'ani, ko kuma fassara Qur'ani da sunna, ko kuma fassara Qur'ani da maganganun sahabbai ko maganganun tabi'ai, sannan sai abin da wato lugha arabiyya za ta ɗauki ma'ananta. Amma saɓanin 'yan bidi'a, wanda su sai sun fassara kalman keke da keke, su kwatanta ta, su yi tashbihi, su yi tamthili, haba, su yi takyif. Wannan duk 'yan bidi'a ne masu yin wannan. Amma ahli sunna suna barinta ne kamar yadda suka zo wato a cikin alkitabu was sunna. Sannan abu na biyar, al-iqtida'u bi sahabati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Su ahli sunna sun kasance suna koyi da sahabban manzon Allah a dukkan funun na aqida. Duk abin da za su yi sai su duba ya sahabbai suka kasance, ya magabata suna yi, saboda annabi ya bayyana mana, yace ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Abin da ya kasance akai shi da sahabbansa shine daidai. Duk wanda baya kan wannan to batacce ne. Sannan abu na shida, ahli sunna suna sallamawa ga dukkan abin da ya zo daga Allah da manzonsa. Misali, Qur'ani ya tabbatar da cewa tabarakallazi biyadihi mulk, Allah yana da hannu. Za su yadda, amma ba za su kamanta ba. Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim bal yadahu mabsutatan, sun tabbatar wa Allah hannu. Allah zai zo, Allah yana saukowa daga saman duniya. To ahli sunna sun yadda da wa'annan nassoshi ba tare da tawili ba. Amma yan bidiya zai ce to idan Allah ya bar sama, to waye a can sama? Kafin yayi saman yana ina? Sai fara kawo wannan. In an ce Allah yana da hannu, wani irin hannu? Kaga yana kamanta Allah da tunaninsa, bayan Allah kuma laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sannan abu na gaba, ahli sunna wato suna fassara kalmar ne a ma'anansu ta shari'a. Yanda annabi ya yi bayani haka za a ɗauka, ko da ya saba wa ka'ida ta larabci. Ahli sunna suna ɗauka ma'anan da ta zo a shari'a. Misali yanzu sallah a larabci shine addu'a, amma a musulunci in aka ce as-sala tana iya zo da ma'anan sallah, tana iya zo da ma'anan addu'a. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Anan an hana annabi ya ma munafikai sallah, sai aka ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Anan kuma aka ce annabi ya musu addu'a. Kaga duka as-sala ne. To ahli sunna suna duba ma'anan da ta zo a shari'a. Sannan kuma arruju'u inda tanazu ila Allah wa rasuli. Ahli sunna suna komawa zuwa ga littafin Allah da sunnar manzonsa a lokacin da aka samu wato saɓani, lokacin da aka yi jayayya akan wata mas'ala, to sai a koma Qur'ani da hadisi a raba gardama.